Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Malam Ɗanlami mai feshin maganin sauro.
Wallahi ba feshin maganin sauro yake ba. Wannan rashin juye mai kyau ne, kuma a hankula wannan injin nasa sai ya tarwatsa in dai bai sa mai mai kyau ba.
Nan yaka wucewa kullum yana bulbule mu da wanga hayaƙin banza. Kaka ka sai wanga mota, amma ka gasa sayan ingantaccen mai ka zuba ga wanga mota.
Gashi nan sai bulbular da hayaƙi zai.
Asara
kamar mai shan sigari.
Sannu. Malam, tsaya in sauka. Ah, kana ga 'yata yanzu Asma ya.
Wonderful.
Ka tsaya ko mu kurma maka ihu, za ka kashe mana 'yar uwa.
Ki kurma man ihu? So kike mutane su babbake ni?
Mu ai ka babbake mu a cikin wannan masifaffiyar azababbiyar motar.
Mala da Allah ya haƙuri ba. Hayaki wallahi tallahi.
Ni dai wannan Allah isa dai ba irin mahaukatan mutanen nan ba ne ba.
Bawan Allah, mun ɗauka motar nan kamawa ta da wuta.
Wallahi bawan Allah ba kama ta da wuta ba. Bakin man da nake amfani da shi, shi ya jawo wannan hayakin. Olololo. Muka ci a can baya muna cewa ga mai feshin maganin kwari.
In baka shawara?
A eh.
In kana amfani da tarkacen kowanne irin mai, kaga zai lalata maka injin mota. Sannan kuma za ka kashe mutanen da ke cikin motar ka.
Ba gashi ya kashe mu ba.
Da wannan gurɓataccen man nasa ba?
Ka dinga amfani da man kamfanin Kero Gas Engine Oil. Saboda shi ka gane in kana amfani da shi baka da wani kokonto ko tashin hankali. Kuma sannan sun yi shi kala-kala. Kaga suna da irin na tsohuwar mota irin naka, suna da irin na babban mota gingimari, sannan ƙaramin mota sabuwa suna da ita, suna da irin adaidaita sahu babur mai kafa uku, sannan kuma suna da babur mai kafa biyu.
Dan Allah bawan Allah, abin da zaka taimaka ka raka nan jiya su sabon irin wannan bakin man. Malam, ba fa cewa nace ka canja mun sabon inji ba, cewa nace ka mun juye da bakin mai.
Ba sabon inji na canza maka ba, na yi maka juye ne da man juye na Kero Gas Energy. Wannan shine SAE W50 saboda irin motoci naka da injinan su ya kwana biyu. Wannan shine Super Premium SAE 2050 domin sabbin motoci da sauran ababen hawa da ma a daidaita sahu. Har wa yau muna da SAE 40 23 liters domin motoci masu amfani da gas.
Thank you very much. Thank you very much.
Masha Allah.
Madalla.
Zai wanke dattin injin motar.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ta duniya ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya, na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? Daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi ne, ya tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba. Uwar gida sarautar mata.
Da na fada ba lokacin da ka saba dawa, bari in je in kawo maka abinci.
A kin ga, zauna. Akwai maganar da na dawo za mu yi da ke. Saboda gaskiya ba na jin daɗi.
Kaga, ba ka mun ƙarya. Don haka kar ka ɓoye min wani abu da ke damun ka.
Saudat. Sai kin yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina.
Akan me zan yi haƙuri da abin da Allah ya halatta maka?
Abin da ya sa kika ji ina ta kewaye kewaye, ba na son aikata saɓanin abin da na yi miki alkawari.
To ai ko da ka ɗauki alkawari, kai ka ga dama ka ɗauka.
Haka ne, amma wallahi ina jin nauyin abin da zai fito daga bakina yanzu in gaya miki.
Kaga baby, ba wani abu ne, na san magana ce kawai guda ɗaya da ba za ta wuce ka gaya min cewa za ka dawo da matarka Halisa ba. That's all.
Haka ne, na so na kauce wa dawo da ita. Amma za ki yi mamaki, kimar mahaifinta ita ce dole ta yi convincing ɗi.
Na sani da wuya mance soyayyar farko.
Amma ki sani, darajarki da ƙimarki, dole na ji nauyin furta miki kalmar nan direct a fuskarki. Wallahi ba da ban dawo da Halisa gidana ba, ba na jin zan iya fuskantar wata yarinya ko da ta gwalce in ce zan aure ta in kawo ta gidana.
Kaga, ni ba damuwa na dawo da matarka ba. Abin da nake so shine ka zama mai min adalci, ka fi kowa sanin wace ce ni.
Ba na fata na zamo mutumin da zai saba miki. Kawai hakan ta faru, dole ne ki yi haƙuri. Kuma yanzu zan je in samu babanta. Amma ki yi haƙuri please, I don't mean to hurt you.
It's okay.
Thank you.
Welcome.
Wai Aliyu, baka da hankali ne? Ko ka bar magana auren nan, ko kuma in shaida Alhaji.
Yanzu Hajiya, ni bani da ikon in yanke hukunci a gidana sai a zo a ringa haɗa ni da ku.
Ka gode wa Allah ma da Allah ya sa muna raye, iyayen da za su hana ka kuma su tsawata maka akan abin da kake ba daidai ba.
Ai ni dai Hajiya, gaskiya fi sabilillah, in dai Maryam za ta ci gaba da aiki, dole sai na ƙara aure. Ke ma kin sani, Hajiya.
Wai ai ba za ka bar wannan magana auren ba?
To Hajiya, na samu wadda nake so, wadda ta kwanta mun a rai.
Au, yar gidan hajiyan nan ko?
Ita fa Hajiya, kin san kwanakin baya ma Little can na kai ta ta kwana wurin su.
To kuma yanzu wannan zancen da kake yi, bari ma dai tukun. Ka binciki asalin su?
Mun yi magana da maman Jannat Hajiya, ta ce min mahaifinta ya rasu, dan marainiya ce ita.
Eh. To, amma dai ba za ta rasa dangin uba ba ko?
To, Umma, tun da ban je musu da wata tartibiyar magana ba shine dalilin da yasa ban san dangin mahaifinta ba, amma da za mu je da tartibiyar magana ai dole za mu je mu gansu.
Haidar, ba wai ba na son kai aure ba ne ba. Ni fa wahala da ɓacin ran da ka baro baya shine fa ba na son ka sake kai kanka gurin.
Wallahi na sani Umma, abin da zaki mun Umma, ki taya ni da addu'a, insha Allah wannan auren da zan yi shine na ƙarshe insha Allah.
Allah ya tabbatar da alkhairi. To shikenan, amma dai ka tabbata ka je ka ba wa maman Maryam haƙuri.
Insha Allah Umma.
To shikenan.
Bari in je mu.
To Allah ya bada sa'a. Allah bada sa'a.
Amin.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min.
Hello. Yawwa, Sani Bala ya kawo kayan kuwa? Kuma an bashi kuɗin? Ikon Allah, to ai har yanzu kuɗin bai shigo min ba. A'a, in tsaya Sani, ni wallahi ban fahimce ka ba, me kake nufi? Kaga Sani, tsaya, ni wallahi ba mu yi da Bala ya bada akawun ɗinsa a sa kuɗin ba. Ok, to shikenan, bari in sake kiransa. Kai? To ni ina Bala ya kai min kuɗi?
Maryam, ga nama nan na ban miki. Ki girka shi, kin ji? Ki abin da ya kamata. Magana nake miki ba.
Da ni kake dama?
A da aljanun da suke cikin ɗakin nan da su nake, ba da ke nake ba. Wace irin magana ce wannan?
Ah, in ce kwana ji. Dan ko da ni kake kaga ai da ka shigo za ka yi sallama, na ga ba ka yi sallama ba ne.
Ba zan yi sallama ba, na ce ba zan yi sallama ba. Ke kar ki dinga tunanin cewa dan na je na yi bikon ki kina da damar da za ki dinga taka ni. Wai me yasa kike irin wannan abin ne?
Haidar, wai me ka ɗauke ni a nan gidan ne? Me yasa kake min waɗannan abubuwan a gidan nan?
Ba za a yi sallama ba. Na ce ba za a yi sallama ba. Kuma dan Allah kada ki ɗora abincin ki ga yadda za mu ƙare da ke a gidan nan.
Haidar, wai me yasa kake min haka a gidan nan ne? Ba fa auren dole muka yi ni da kai ba. Auren soyayya muka yi ka kawo ni cikin gidan nan. Amma sai ka dinga min wasu abubuwa wani iri kamar an ɗauko slave an kawo gidan nan kawai ka riƙa min yadda kake so.
To ai ko ma me ya faru ke ce sila?
Haidar, ta yaya aka yi na soma? Na taɓa cin mutuncinka ko kuma na taɓa wulaƙanta ka ko kuma na taɓa tsallake igiya ɗaya da ka gindaya a gidan nan? Haidar, abu guda ɗaya ne ka ce in yi na ce ba zan iya shi ba, wanda kuma abin nan bai zama mun wajibi a musulunci in yi shi ba.
Ok, ba ya ce ba za ki riƙe min ba, ba haka kika ce ba, ya ce ba za ki riƙe min ba. Amma bari ki jin gaya miki, ba ki da ikon kuma ki hana nan ƙaru aure.
Allah ya kawo ta, Allah ya kawo ta lafiya lau ta zo nan, ba a kaina za ta zauna ba.
Me hakan yake nufi? Me yasa kuma kika canja a lokaci ɗaya haka?
Haidar, idan ta zo a kaina za ta zauna? Gurin zama ne gashi nan ta zauna ko? Sannan Haidar, ku maza na fuskance ku, kun fi so idan kuka ce za ku ƙara aure a tada murya, in tada murya a unguwa, in tada makota da ƴan uwa, mijina zai ƙara aure ko? Kai kuma kanka ya dinga ƙato yana girma, matarka tana nan tana haukar kishi a kanka. A'a a'a, aure ba? Alhamdulillah, ka je kai.
Ki gani da kike magana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhaji, na gajiya. Wallahi jikina ne na ji yanayinsa babu daɗi, shi sa kawai na ce bari in dawo gida. Eh wallahi dare suka yi, na ce kawai su zo da shinkafa da su sauke ta a gida. Gobe insha Allah sai a ɗauka a kai masa. To ina godiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Cikin wannan yanayi da ake na marra, ce mutum ya ɗauki shinkafa ya baka. Allah ya saka masa da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji, lafiya yau na ga ka dawo gida da wuri?
To tun da ke kin kasa zaman gida, Ba gwanda ni in dawo gida in zauna ba. Ya na ga yanayin jikinki babu kuzari, ga kuma damuwa a tare da ke. Ko jikin Najiba ne ya motsa? Mansura, lafiya kike kuka? Ko wani ne ya mutu?
Dama Alhaji, Bala ne ya zo gidan nan.
Bala? Wane Bala kuma?
Balan ku dai.
To lafiya ya zo min gida?
Ni ma ban sani ba. Na shiga ban ɗaki, ko da na fito shine na tarar da shi zaune a falo, muka gaisa. Sai ya ce min bari ya tashi ya tafi, amma dai na ga alamun shi alamun rashin gaskiya.
Amma abin akwai abin ban mamaki. Bala fa ya san halina. Idan na zo gidan nan ya san faɗa nake masa. Abin ya bani mamaki da aka ce ya zo gidan nan.
Ba ma wannan ne abin damuwar ba. Bayan ya tafi sai na tashi, da na tashi na je na duba sto, kawai sai na je na tarar da babu buhu huɗu na shinkafa.
Shinkafa? Shinkafar me kenan?
Shinkafar dai da aka sauke shekaran jiya.
Wai kina nufin shinkafar da aka kawo shekaran jiya ita ce babu?
Shine sai na kira Sani. Bayan na kira Sani sai yake faɗa min wai ya ga Bala ya zo wajen su yana neman wa zai siyi shinkafa.
Ina zuwa, kar ki fita ko ina. Wallahi ni ba a isa a zo min da iskanci ko shaidanci a cikin wannan gidan ba wallahi.
Kai baka san ƙofa ba ta rufewa da Mansura ba. Ai in ka san wata baka san wata ba. Kai. Na manta, ai na ambaci sunan Sani, kai ya je ya nemi Sani ya kira Sani kuma. Ai aiki ya tashi kenan.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu, za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen magani mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, Za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maraɗi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, ina ma kowa barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban kamfani na Alkausar Islamic Medicine. Ina masu fama da matsala na ciwon masturbation, wato masu biya wa kansu buƙata, wanda yake haifar da kankancewan al'aura, saurin inzali ko tsinkewar maniyyi. Sannan yana sa matsalan mantuwa ko yawan rama ko yawan ɓacin rai. Saboda haka duk wanda zai karɓi magani ya imani da Allah, ya zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar ya karɓi magani insha Allah.
Ina matan da suke fama da tsananin sanyi, sanyin da yake sa ƙaiƙayin gaba, yake fitar da farin ruwa, sannan kuma yake sa ciwon mara da fidda ƙuraje da kuma tsananin ciwon mara da ciwon baya, wanda duk mace da take fama da tsananin sanyi na tabbatar ta san waɗannan abubuwan su ne jagaba akan illar da take samu, musamman ma in aka zo wajen al'ada, domin sanyi yakan kawo rikicewan al'ada. Wata taga tana ganin shi yana tsatsallake watanni, ta nemi magani iri-iri, ta sha na asibiti, ta yi na gargajiya, abin ya faskara, bata samu abin da take. Warakarki ya zo cikin yardar Allah.
Ina masu fama da matsala na ciwon HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Domin wasu da dama suna kiran mu a waya suna cewa sun karɓi magunguna a sauran cibiyoyi, amma kuma Ubangiji bai sa an warke ba. To ina so in sanar da ku, Allah subhanahu wata'ala bai taɓa saukar da wata cuta ba face sai da fara saukar da maganin. Insha Allah da izinin Ubangiji ku zo kamfanin mu na Alkausar. Sannan muna ba da maganin hawan jini na masu fama da matsala na ciwon ulcer wacce ta yi chronic. Insha Allah za mu ɗora ku akan magani cikin yardar Ubangiji.
Matan da suke fama da rashin haihuwa, haihuwa ya ƙi samuwa, an nemi magani, kin yi magani, miji ya yi, ƴan uwa sun yi, ba a samu an samu warakar wannan matsalar ba. Ku garzayo wannan cibiya tamu ta Alkausar Herbal Medicine. Muna da magani ingantacciya, babu je ka dawo. Ku zo domin ku sha mamaki, muka ba ku maganin mu. In kin yi shekara 10 ba tare da haihuwa ba, ki zo cikin yardar Allah a 'yan watanni za ki gani kuma za ki ba da labari insha Allah.
Mutanenmu da ke ƙasashen waje kamar irin su Kamaru, Chadi, Algeria, Burkina Faso da kuma nan makwabtanmu Nijar, irin su Mali, Libya, mutanen Ghana. Wasu suna cewa idan suka sayi maganin ba su sanya za a yi maganin ya je hannunsu ba. Duk ƙasar da kake a faɗin duniya, da izinin Ubangiji za mu tura maka da saƙonka. Adres ɗinmu, babban ofis ɗinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zurot Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, saman Bene.
Ofis ɗinmu da ke cikin jihar Kaduna yana nan akan titin Yakubu Gowon Way, kusa da UBA, cikin Central Plaza, saman Bene, shago mai namba C10.
Duk wanda ya siyi wannan magani na cibiyar Alkausar, Ubangiji Allah ya sa ya karɓa akan sa'a kuma ya sha ya warke daga cutar da take damunsa.
Na gode da karɓar soyayyata da kika yi, Hajiya Jannat.
A gaskiya dai wannan sunan bai dace da ni ba.
Na yi laifi kenan?
Babban laifi ma kuwa.
To shi kenan. A faɗa min laifin da na yi yanzu in gyara.
Ya kamata a ce duk sunan da zai fito daga bakinka ya kasance unique ne.
Ba irin kowane suna da jama'a suka saba kira ba.
Wannan gaskiya ne, shikenan. Zan sama miki suna na musamman.
Na musamman fa kenan yana nufin sunan da baka taɓa kiran kowace mace da shi ba.
A yi mana alfarmar binciko suna na musamman daga bakin mace ta musamman.
Idan na fahimce ka, duk sunayen da na sani ka kira sauran 'yan matanka a baya ko?
Ni kam ai ba ni da 'yan mata sai dai mata.
Kai?
Baki yarda ba kenan?
Na yarda.
To, ni ma ina da nawa ƙorafin. A canja mun wannan sunan da ake kira na yaya. Kada mu je muna tare ki kira ni da yaya wani ya zata irin blood brother ki ne.
Shikenan, my spouse, daga yau an canza.
Oh, har na kai level ɗin spouse naki. Nice name. To Allah Ubangiji ya sa ba a taɓa kiran wani da shi ba.
Ni kam, ai a kanka na fara sanin soyayya. Ai kai ne dai.
Ni kaina da na san cewa za mu haɗu da ke a rayuwa. Wallahi da ban auri kowace mace wajen.
Ka gani ko? Duk saboda soyayyen da kai da matanka ya sa ba za ka yi kiran suna ka kira ni da shi ba.
Allah ya huci zuciyarki, my queen.
Amma fa na ji daɗin sunan nan fa.
Da gaske?
Ko cikin zuciyata.
Daga yau kin zama my queen, kuma ina miki albishir da cewa a baya ban taɓa kiran da wata ƴa mace da suna my queen ba sai ke kaɗai yanzu.
Thanks, love. Amma ba dai tafiya za ka yi yanzu ba.
Eh to, akwai wajen da zan je, amma ki yi haƙuri, da daddare zan dawo.
Ni dai a gaskiya ban yarda ba, sai dai mu tafi tare.
Jiya ba dai shagwaɓa za ki ke min ba.
In har ba za ka je da ni ba, bara na je na faɗa wa Momi.
Ni na isa. Ki je ki gaya momi kawai ki zo mu tafi. Ai ba zan yi laifi ba.
Na ƙi wayanka. Sai dai mu tafi na kira ta a waya in gaya mata.
Kai, jiya jiya shagwaɓa, to mu je.
Amina, Amina, wai ba za ki haƙura da zubar da hawayenki da wannan kukan ba?
Yanzu inna shikenan na yi biyu babu. Duk yanda ta kai da na ba Jamilu haƙuri ya ƙi haƙura.
Kina ji na ko, Amina? Ki yi haƙuri. Mace ba za ta taɓa auren mijin wani. Wataƙila a cikinsu, dukansu babu mijinki a cikinsu. Ki yi haƙuri.
Musamman ma aka ce mace mai ruwan ido ne ba? Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haba malam, bai kamata ka dinga faɗan wannan maganan ba.
Ai ramin ƙarya ƙwararriya ce. Duk wanda ya haƙa ramin ƙarya to tabbas shi zai faɗa a ciki. Kuma duk mutumin da ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa. Ba ga irin ta nan.
Haba malam, duk da haka ya kamata mu yafe wa Amina. Allah ne bai kaddara za ta yi aure yanzu ba malam.
Ai sau da yawa Allah yana zaɓa wa mutum abu mafi alheri a tare da shi. Amma mutumin da hannunsa sai shaiɗan ya sa shi ya kawar da abu, kuma daga baya zo yana nadama.
Haka ne malam, amma ya kamata ka yafe wa Amina malam. Wataƙila yafiyarka ta zame mata alheri malam.
Akan me zan ƙi yafe mata? Kawai dai ni ina nuna mata rayuwa ne. Yawwa.
Wannan Aminan yarka ne fa. Ya kamata fa ka furta kalamai masu daɗi kai mata addu'a ya kamata malam. Amma kamar ba yarka ba? Haba malam.
Ki kwantar da hankalinki. Har yanzu ina so ki koma ki bibiyi tarihi. Ya aurenmu da ke kasance.
Kin san Allah, baki isa ki sani asara. Duk inda kuka san kun kai kayan nan da ke da Bala, wallahi ku gaggauta fitowa da shi. Na je na tambayi Sani, ya tabbatar min wannan kitimurmurar wallahi ke da Bala kuka shirya.
Dan girman Allah Alhaji kai haƙuri, wallahi ni bai kawo min ko sisinsa ba wallahi.
Kin ɗauka zaki munafurce ni ne? Sani ya sanar da ni duk irin makirtin da kuka kulla tsakanin ke da Bala. Babu inda ba a nemi Bala ba ba a same shi ba.
To ni wallahi Alhaji na ma yadda a ɗauki wannan kes ɗin a kai shi wajen 'yan sanda, wataƙila su za su iya nemo Bala.
Wannan kuma ruwanki, wallahi bai shafe ni ba. Kina ganin aka zo ɗaukan kayan nan, ina ji ina gani da girma na da darajata sai da kika sa ne mutanen nan ƙarya.
Haba Alhaji, Haba Alhaji, yanzu dan Allah ina zan iya nemo waɗannan maƙudan kuɗaɗen?
Wallahi baki isa a gidana ki zo min da tsarin da ni ra'ayina baya tare da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Gashi ni ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko. Ai ina, ai dole in koma gidan boka. Dole in koma gidan boka don wallahi ba zan iya komawa gidanmu ba. Abinci ma wahala yake yi. Ca.
Ai tunda na ga kin kira ni, to na tabbatar da cewa ba ƙaramin ƙwaƙƙwaran dalili ba ne zai sa ki neme ni, Mansura.
Ni dai na ji, ko me zaki faɗa ki faɗa, amma dan Allah ki taimake ni saboda wallahi rayuwata tana gab da lalacewa.
Banda abinki Mansura, mutumin da ke kanki baki san inda yake ba, ta ina zaki fara?
Ni ina so ne ki bani aron kuɗi, Samira, idan na samu wannan kuɗin tamkar na samu zama a gidana ne.
Idan na fahimce ki, yanzu dai gurin boka ki so ki koma ko?
Ba ni da wani zaɓi, Samira. Wallahi gabaki ɗaya Alhaji ne ya canja, ya burkice. Tunda kika ga har ya kore ni daga gidan nan kin san abu ya lalace ai.
Ke kuma yanzu Mansura, ga baki ɗaya rayuwanki kin ɗauke ta kin miƙa ta ka cokal ga boka ko malam?
In banda amintakar da take tsakanina da ke, wane dalili ne zai sa in taso in zo wurinki?
Ai dole zan miki wa'azi tunda har kika mai da makamanki kika zo gurina.
Kin ga Samira, yanzu ba lokacin wa'azi ba ne ba. Ni dai kawai taimako nake nema saboda na faɗa miki komai nawa ya lalace.
A gaskiya ni yanzu baran iya ɗaukan kuɗi na in baki ki je ki shirka ba. Da ma dai wasu lamuran ki ne can zaki aikata, kyauta ma wallahi zan baki, babu maganan bashi.
Samira kenan, na gode da butulci. Dama ita duniya haka take, ba komai, lokacin ki ne yanzu.
A'a, gyara maganan ki, wani irin butulci kuma? Me kika taɓa min wanda zaki ce na miki butulci? Yanzu idan wani ya ji ai sai ya ce kin taɓa min wani abu ne a cikin rayuwata.
Eh na ji, ai ko ban miki komai ba, amma ni na taimaka miki wajen ganin kin tsaya da kafafuwanki kika zauna a gidan mijinki.
Kika taya ni tsayawa a gidan mijina kuka kika taya mu muka aikata zunubi. Wallahi Mansura, idan har baki gyara rayuwarki ba, nan gaba sai kin yi kuka da idanunki wallahi.
Ah, sannun ku manya-manyan baƙi. Aisha, Fadila, ya Umma?
Umma lafiyanta ƙalau, ita ce ma ta aiko mu mu kawo miki saƙo.
Allah sarki, aiko ina amsawa sosai. Fadila, yau ya na ganki shiru ne ko magana babu?
Su Fadila ba sabon ba, an yi goyo ne duk an bi an gaji shasa.
Saniya ai ba ta jin nauyin ƙawanta. Kawai dai ban ga gurin yin magana ba ne shi yasa.
Ikon Allah.
Wai ke me yake damun ki ne, Fadila? Anti Maryam ce fa.
Ita ɗin fa. Ki bar ni na faɗi abin da yake cikin cikina. Wai a ce mu tawo gidan nan da Little amma ta kasa karɓanta?
Fadila, yanzu fa muke gaisawa. Kin ga mun gama gaisawa ne ban karɓi yarinyar nan ba?
Aisha. Ki ba ta saƙonta ki kama hanya mu tafi. Ki tashi ki miƙa mata saƙonta mu tafi don Allah.
Anti Maryam, kuka da kuɓewa ne Umma ta ce mu kawo miki.
Na gode sosai Aisha, ai mata godiya. Thank you.
Sai an jima.
Wai mutum yana son abun mutane amma yadda suka haifa ma ba za ki iya karɓa ki riƙe.
Dan Allah ki zo mu tafi.
Alaikum salam mami.
Haidar, idon ka
Wallahi mami, mami da Allah a yi haƙuri.
Haba Haidar, me na bani haƙuri don kun fita da Jannat? Ai ta kira ni a waya ta gaya mini komai. Kar ka damu.
Allah ya ai na so a ce ma mun dawo da wuri dan dai na ɗan yi biye-biye ne. Na tsaya kuma wani ya ɓata min lokaci.
Kar ka damu Haidar, wallahi ni duk abin da zai saka Jannat cikin farin ciki wallahi ina son sa.
To ba komai Hajiya, na gode sosai.
Na ji saƙonka a gurin Jannat. Wannan dalilin ne ma yasa na ce ta faɗa maka ina son ganin ka. Haidar, na san komai game da rayuwar gidanka. Ina fatan dai ba gida ɗaya za ka haɗa matarka da Jannat ba.
Eh to, gida ɗaya ne amma kowace da part ɗinta.
Kuma kana ganin hakan ba shi da wata matsala?
Gaskiya babu matsala. Don ita Maryam ɗin ba mace ce mai son fitina ba.
Dakata Haidar, ban kira ka domin ka zo ka yabi matarka a gabana ba.
A yi haƙuri Momi.
Ba ta son fitina ta so ta lahanta min ya? Ai duk namijin da ka ji yana yabon matarsa, to akwai gyara a al'amuransa.
Wallahi ba haka Momi, ba haka ba ne Momi. Ina so in ƙara jaddada miki cewa wallahi Maryam ba za ta hana Jannat zaman lafiya ba a gidan nan.
Shikenan, sai kai ƙoƙari ka sanar da magabatanka don bana son auren kuma ya kai nan da wata ɗaya.
To shikenan Momi, na gode, insha Allah zan sanar da su.
Shikenan ba damuwa, bari in kira Jannat ta kawo maka abinci ka ci ko?
A wallahi Momi a ƙoshe nake, ai ni da Jannat ɗin mun ci abinci a waje.
To, shi yasa na ga Jannat yau ana ta fara'a kenan an je an ci abinci ne a waje.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa, a nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
Al-Mufaddal, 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 Islamic medicine. Al-Mufaddal, Al-Mufaddal gidan magani ku zo mu je. Al-Mufaddal, Al-Mufaddal mun ratsa har ƙasar waje. Al-Mufaddal, in ka yi magani baka warke ba ka zo mu je. Al-Mufaddal, Dakta Muhammad Bashir yana da magani. Al-Mufaddal, maganin sanyi kowane iri muna da shi.
Sunana Dr. Muhammad Bashir, shugaban cibiyar Al-Mufaddal Islamic Medicine. A Al-Mufaddal Islamic Medicine muna ba da kulawa domin lafiya bisa tsarin Musulunci, tare da yin gwaje-gwaje da bincike domin taimakawa da kulawa domin lafiya wajen kula da matsaloli iri daban-daban. Muna kulawa da masu matsalolin sanyi iri-iri, ire-iren sikila, ciwon shuga, hawan jini, HIV da sauran matsaloli. Idan ka je asibiti ka gano kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan, ka tuntube mu domin samun ƙwararru da kulawan da ya dace. Domin samun kulawa ta ƙwararru, muna da daki na musamman domin hijama. Sannan muna gudanar da gwaje-gwaje da sauran ayyukan kulawa da lafiya. Kuma ba sai ka zo Kano ba, muna aika maganinmu ko'ina cikin Najeriya. Babban ofishinmu yana Kano, sannan muna da wakilai a jihohi daban-daban, ko a sami wakilanmu a ƙasashen Afirka. Duk inda kake kawai ka kira mu domin samun karin bayanai.
Ga masu buƙatar mu za su nemi mu a lambar waya kamar haka. Sai kuma mun tsallaka ƙasar Kamaru, muna nan a Yawunde da Duwala, su ma za su tuntuɓe mu a kamar namba kamar haka. Sannan idan mun tsallaka ƙasar Nijar, muna nan a Maraɗi da kuma Yamai, babban birni kenan. Su ma za su, in suna buƙatar mu, akwai namba kamar haka.
Ghana, Accra da Kumasi.
Ga masu buƙatar mu akwai lambar waya kamar haka. Sai kuma a Togo muna nan a Lome.
Mai buƙatar maganin mu ga namban wayar mu nan kamar haka a jikin TV.
Al-Mufaddal Islamic Medicine.
Takenmu shine kula da lafiya.
Muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana fitowa ruwa-ruwa. Ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata, ko cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam.
Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu na miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amala aure. Ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana. Ina ƙara kira ga mutanen da suke ganin ƙuraje a gabansu, ko idan sun yi wanka su dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke samun ƙaruwa daga baya sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Duk irin matsalolin da istimna'i ya sama, insha Allahu akwai maganin da zamu baka, zaka dawo daidai. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Zaka ringa magana a cikin mutane kana jin kunya, ko ka je sallah ka ringa ɓaɓɓoye bakinka. Ina ƙara kira ga mutanen da al'amuransu suka taɓarɓare, ko ka fara kasuwanci zuwa wani lokaci ka ga abin ba ci gaba, shi ma wannan muna ba da taimako a kansa. Ciwon ƙoda, asma, hawan jini da sikila. Ina ƙara kira ga mutanen da ɓarin jikinsu baya aiki kwata-kwata. A jihar Kano za ka same mu a Airport Road, daidai Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Kaduna za ka same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza. Mutanen jihar Neja za ku same mu a cikin Minna, a Fakungo, daidai gidan man Aliyu Shaba. A jihar Gombe za ka same mu a Kwanan Alheri. A jihar Adamawa za ka same mu a kusa da ofis na Rabano. Mutanen jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo, daidai gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Ina kira ga mutanen da suke Abuja, za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe ofis ɗinmu a Misrata, Tripoli da Sabaha. Kar ka ce ka je nan, ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna iya aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo ku.
Kuɗi, gaskiya ba ni da kuɗin da zan baki.
Ba fa ke na ce ba. Ba ke za ki bani ba fa. Ki dai dage ki nemo a gurin Kabir. Sai ki bani.
Kabiru? 200,000? 20,000 ma kafin ya bada sai an fafata da shi, ballantana 200,000 manyan kuɗi?
To ya za a yi, dole sai dole, wallahi Najiba ina cikin matsala ne.
To, Mr. ke ma ki koma gidan Alhaji mana.
Ba maganan ma Alhaji ba ce ba, wannan kuɗin boka ne ya ce yana buƙatar su in kawo zai yi wani aiki.
200,000 za ki ɗauka ki kai gidan malami?
Wajen biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba in ji ƙuda. Ni dai kawai in za ki taimaka min ki nemo min ki taimaka kawai.
Ni kaina a gidan nan a ɗarɗar nake. Malika ta gano gaskiya. Wai kin san yarinyar nan har ta kafa min sharaɗi?
Ni yanzu duk abin da take so ki mata. Amma da zarar ni na samu kaina, insha Allahu ba ita ba hatta ma Nafisar za ta fita ta bar gidan nan.
Gaskiya dai. To, shikenan ba damuwa. Zan yi ƙoƙari in karɓa kuɗi na siyayyan haihuwa, in ya so in ya bani sai in baki.
To, na gode ‘yar uwata. Shi yasa ko zan ji kunya a ko'ina a wajenki ba zan taɓa jin kunya ba.
Insha Allah ba damuwa.
Hajiya, kin ji bayanin da wannan yaron Jamilu ya zo da shi ko? Shi sa na ce bari na zo na sanar da ke domin in ji ta bakinki.
Na ji.
Ba wai kin ji ba ne kawai. A mazauninki na mahaifiyarta kina da haƙƙi a kai, kuma ina so in ji ta bakinki.
Alhaji, wai dama wannan shine dalilin da ya sa ka kira ni?
Ƙwarai kuwa, wannan shine kawai dalili kuma kin ji.
Na ji. Amma da Allah ina so in baka shawara. Da Allah ka daina saka ni a cikin maganar ‘yarka. Kar ka ƙara kira na akan maganarta. Ruwanta ne, idan ta ga dama ta koma, in kuma ta ga dama ta zauna. Wannan duk ba damuwa ta bace.
To shikenan, ba damuwa. Kya iya tafiya.
Kuma wallahi da na san wannan ne dalilin da ya sa ka kira wani, da ban ɓata lokacina na zo na zauna a nan gurin.
Kin dai ji ga abin da ya faru. Kada wannan abin ya dame ki.
Laifi dai kin riga kin aikata shi. Ni kuma aiki na in gyara. Kuma kin ga abin da ya faru.
Haka ne Abba, kuma hakan ma ka yi matuƙar ƙoƙari. Kuma na gode ƙwarai da gaske da ƙoƙarinka a gare ni. Allah ya saka da alkhairi.
Kin yarda cewa za ki je ki zauna a gidan da matarsa ta siya. Kuma za ki yi haƙuri da duk abin da zai faru. Tunda har kin amince, ki je kawai ki sanar da shi cewa bayan sallar Juma'a in Allah ya yarda za a mai da aurenku.
Ko an tafi sai an dawo, dole a zo gun uwar gida. Ke ce ta farko ba ta binki matar cikin gida. Ko da an yo amarya ke aka tadda cikin gida. Da daɗi ba daɗi dole sai an nemo uwar gida.
Kaga ikon Allah, ko cikin nan ya kusan fitowa duniya.
Najiba kenan, yanzu wata da ko wata 7 bai ƙarasa ba. Ina kuma magana haihuwa?
A'a, ai a kwana a tashi ba wuya ko? Ni ba ma wannan ba. Kaga na kusan haihuwa, ya kamata ka fara bani kuɗi in je in fara siyayya.
Najiba manyan mata, banda abinki Najiba, ki kwantar da hankalinki. Ai da zaran lokacin haihuwar ki ya matso, ni da kaina zan ɗauke ki mu je duk abin da kike so zan saki a gaban je in siya miki, ba shi kenan ba. Kuma ne. Amma alaikum assalam.
Ya gani.
To.
Eh? Dama ina so in roƙe ka wata alfarma. Dan Allah, in babu damuwa ina so ka auro Malika mu zauna mu uku.
Najiba, wa ya saka miki wannan magana a baki?
Kamar ya Kabir?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, yallaɓai, ya na ga abincin waje kuma?
Ina ruwanki da abincin da na zo da shi? Tambayar ki nake, kin samo Bala?
Alhaji, ina mace, ta ya zan iya nemo Bala?
To wallahi ina mai tabbatar miki matuƙar baki bayyana mun Bala a cikin gidan nan ba, wallahi a gidanku zaki kwana.
Haba, da Allah dakata Alhaji. Haba da Allah. Ya duk sanda ka tashi ne baka da aiki so kake ka ci mun mutunci.
Ni kike faɗa wannan magana?
Eh, haka na ce. Na ce babu wanda ya isa ya sa ni in fita in koma neman Bala.
Lalle ku idan ban isa in saki ki nemo Bala ba, wallahi zaki tafi gidan iyayenki.
Ka san Allah? Babu inda zan je a cikin wannan tsohon daren da igiyarka a kaina.
Oh, kina nufin igiyar aurenki shi ya zaunar da ke a cikin wannan gida?
Eh.
Ki tattare kayanki, na sake ki saki ɗaya. Kuma ina mai miki rantsuwa, wallahi idan na dawo na same ki a gidan nan, Allah sai na ci mutuncinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah, dan Annabi. Dan Allah kai mun afuwa kaji. Wallahi na haƙura na natsu. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Alhaji.
Dakta, a bisa laruri na rashin haihuwa, shin akwai bayanin da za a iya gamsar da masu ɗauke da wannan larurar?
Haka da makallau, mafi yawancin rashin haihuwa ya samo asali ne daga matsanancin ciwon sanyi da kuma istimina'i, wanda da yawan al'umma ba su ɗauki hakan a matsayin illa ba, kuma babbar illa ce.
Dokta, akwai buƙatar a sanarwa da mutane illolin wannan cuta ta istimna'i kuma wanda tanadi aka yi wa cutar.
Istimina'i ba shakka shi ke haifar da ƙanƙancewar al'aura da zafin fitsari, dishashewar gani, tsinkewar mani da yawan mantuwa. Wasu lokutan istimina'i idan ya ƙarfi a jikin mai ita zai ɗauka sihiri aka masa, domin yakan taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan kaɗan kenan daga illolin istimina'i. To alhamdulillah, kowane irin illa istimina'i a jikin mutum idan ya sha maganinmu na cibiyar Almuwassat, insha Allahu zai samu lafiya.
Bayan binciken da ƙungiyar lafiya ta yi ta duniya, wato WHO, wanda suka yi a kan cutar HIV, wanda suka tabbatar da cewa nahiyar Afirka ita ce ta ko'ina ɗauke da wannan cuta a duniya, a yayin da Najeriya tana ɗaya daga cikin mutanen da suke ɗauke da wannan cuta. Don haka ilimi da baiwar da Allah yi wa Dokta ƙarƙashin cibiyar Almuwasa, Allah ya albarkace mu da maganinta. In aka bi ƙa'idodin yadda za a sha maganinta, za a warke da izinin Allah. Da nassin hadisi, domin babu cutar da Allah ya saukar ba tare da ya saukar da maganinta ba.
Don tabbatar da ingancin maganinmu na cutar HIV muka zo da wani sabon tsari wanda za mu karɓi kaso 50 na kuɗin maganin, wanda idan an sha an warke, daga baya za a zo da kaso 50 na maganin.
Mace ba ta taɓa cika mace ba tare da wannan cibiyar mai albarka ba. Domin ita ce take tallafawa mata na al'amuransu na cikin gida na yau da kullum, musamman cututtuka kamar infection, rikicewar al'ada, gyaran jikin mata masu shirin yin aure da kuma mata ma'aurata, har da zaurawa, duka ba a bar ku a baya ba.
Sannan muna ba da ingantattun maganin ciwon hanta, kansa da kuma hawan jini, asma da olsa da kuma ciwon hanta, ciwon shiga da kuma ciwon koda. Masu fama da ciwon sammu, akwai sabulu da hayaki da muka tanada wanda idan mutum ya amfani da shi, in Allah da zai samu sauƙi akan ciwon da yake damunsa. Sannan a ƙarshe akwai fa'ida da gaske ga wanda suka kusan yin aure da su yi gaggawar ziyartar cibiyarmu don mu ɗora su akan magunguna da za su kawo musu da dukkanin matsalar da za ta faru a cikin aurensu. Za a same mu a Kano a ƙarshen titin Gidan Zu, daidai AU Mai Nasara. Sannan za a same mu a Abuja da Sokoto da kuma birnin Kebbi. Ƙasar Nijar muna da wakili a garin Tawa. Sannan kuma a garin Kamaru muna da wakilinmu a garin Duwala. Sannan kuma inda duk kuke a duniya muna aikawa da saƙonnin maganinmu wanda zai zo ya same ku a cikin aminci.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center.
Alaikum yan uwana mata, ga Dr. Alhaji Zahraddini mai yankan shakku zai muku bayani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin wanda aka fi sani da mai yankan shakku, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙaho da su a ƙasar nan. Idan kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi? Za ka riƙa ruku'u ko sujjada da ƙyar, ko kuma ba za ka iya ɗaukar abu mai nauyi da hannunka ba, ko kuma za ka riƙa tafiya daga nan zuwa can sai ka zauna ka huta. Saboda haka ina son na yi kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin mara. Idan kana fama da matsalar sanyin mara, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin mara? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ɗaurewar mara. Idan kana fama da matsalar sanyin ƙashi, za ka ji gaɓoɓinka suna ɗaurewa suna riƙewa, ko kuma ka riƙa jin kamar wani abu yana motsi a cikin jijiyoyinka, abin da yake da alaƙa da sanyin ƙashi. Da suke fama da matsalar basir, za ka riƙa samun ciwon baya, ko kuma ka riƙa samun ba hayanka yana zuwa da majina-majina, ko kana ba haya da ƙyar, ko kana ba haya da tauri, ko kuma kana ba haya da jini. Duka irin wannan matsala ce da yake da alaƙa da basir. Mazaje, mazaje, ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Akwai jijiyoyi da suke kai saƙo, akwai jijiyoyi da suke karɓo saƙo. Idan ɗaya daga cikin jijiyoyin nan ya samu matsala, ɗa namiji ba zai iya sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansa ba. Ya za ka san kana fama da matsalar ciwon suga? Za ka riƙa yawan fita fitsari kamar sau shida, sau bakwai a dare, ba ka samun isasshen bacci, ko yawan faɗuwar gaba. Ka fama da matsalar hawan jini, za ka riƙa samun yawan ciwon kai, ko kuma ciwon kai ɓari ɗaya, ko kuma ka riƙa samun zafin tafin ƙafa. Sannan izinin Allah ku gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kuke a faɗin duniya, za a samu mafita.
Ina ƴan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar baƙonsu na wata-wata. Akwai waɗanda zaka ga idan baƙonsu na wata ya zo, akwai waɗanda zai zo yana wari, ko ya zo yana yauƙi, ko baƙi ƙirin haka, ko guda-guda. Ga matan da suke jin abu yana musu yawo a ciki kamar ɗa, kamar dutse, ko su ringa ganin fitsarinsu yana canzawa fari haka, ko kuma gabansu ya ringa musu ƙaiƙayi, ko ƙuraje yana fitowa.
Matsalar asma, ma'ana tari, za ka riƙa yawan tari akai-akai, ko kuma ƙirjinka ya riƙa maka raɗaɗi, yana maka ciwo. Idan kana fama da matsalar gyambon ciki, ulcer, za ka riƙa samun zafin ƙirji, ko kuma idan ka ci abu mai yaji ko mai tsami ko mai zafi zai riƙa haifar maka da matsala. Mutanen da suke fama da matsalar sikila ko da yaushe za su riƙa kasancewa a cikin yanayi na kasala, yanayi na laulayi. Ina HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Idan kana fama da wannan matsalar, kar ka ce ka je can, ka je can, ka sha wannan, ka sha wancan, Allah bai sa ka dace ba. Ka yi tawakkali ga Allah, ka gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kake a faɗin duniya. In Allah ya so ya yarda, matsalar ka za ta zo ƙarshe.
Irin wannan matsala idan ta daɗe a jikin ƴa mace takan iya hana ta samun rabo. Allah ya kiyaye. Insha Allahu in dai kuka karɓi magani a wajen mu za a dace.
In kin san ke mace ce kina fama da ɗaya daga cikin wannan alamomin, cewa kafin Allahu subhanahu wata'ala Mai kowa mai komai ya saukar da kowace cuta, sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka in dai kuna jin wannan matsalolin, gaggauta zuwa ku tuntuɓi cibiyar Alhaji Zahraddini mai yankan.
Uwar gida, uwar gida, uwar gida, kin ji ki tausaya min. Ni dai zan daina rayuwa a cikin ta duniya. Ban yi zaton zaki haka ba gare ni masoyiya. Na ɗauka na more, wahala ta ta kare. Ni mai sabon aure, aure ne na soyayya. Kullum kuka nake na zuci da fili. Kin canja gaba ɗaya, na rasa dalili. Wane ne zai share min hawaye, wa zai goge min? In daina kuka na zuci da fili. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Na tuba ma laifi ne, na tuba. Ya tuba ma laifi ne, ya tuba. Ya tuba ma laifi, ya tuba.